Wayi gari an ga cewa mai girma wato shugaban wannan ƙasa, wato President Bola Ahmad Tinubu, ya naɗa Sanata Abdulaziz Yari a matsayin daraktan kamfen ɗinsa na ƙasa. Kusan ka iya cewa a nan kusa-kusa, kusan tun da aka dawo siyasa, ban san wani mutum ba da aka ce an naɗa shi daraktan kamfen na shugaban ƙasa social media ta ɗauka, musulmansu da wanda ba musulmansu ba, kamar yadda yanzu aka naɗa shi Sanata Abdulaziz Yari. Kaga in dalla ala shay'in, in wannan ya nuna wani abu, ya nuna maka yadda yake da tasiri da karɓuwa akan al'ummar ƙasar. Saboda haka abu na gaba bayan wannan shine fatan alkhairi da muke masa akan wannan mukami da aka ainihin wato ɗora masa nauyi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi ikon sauƙi wannan nauyi ɗin. Sannan wato tasirin da zai biyo baya bayan ainihin wato naɗa shi Sanata Abdulaziz Yari, ko shakka babu naɗa Sanata Abdulaziz Yari akan wannan matsayi na daraktan kamfen na shugaban ƙasa zai yi tasiri a yanzu, saboda abin da ya bayyana ga waɗanda suka san shi, suka yi alaƙa da shi, mutum ne da ba shi da hassada, ba shi da kowane irin ainihin wato ƙyashi, yana da ainihin wato kima da mutunci cikin wannan ainihin wato al'umma. Kaɗan ne wato za ka iya samu, ko in ce maka abu ne da zai yi wahala ƙwarar gasken gaske, abin da Sanata Abdulaziz Yari yake da shi da alaƙa da shi, ko bai ce a yi ba, za ka ga ƙimarsa da mutuncinsa da girmansa tana iya sawa a yi ainihin wato wannan abu ɗin. To a daidai irin wannan lokaci, mutumin da yake da ƙima irin tashi, girmansa da matsayinsa yana iya sa abin da ma bai nema ba, in aka fahimci yana da alaƙa da abin, ana iya yi. To ya kuma a ce irinsa ne yanzu gwamnatin tarayya ta ɗauko ta naɗa a matsayin darakta na kamfen? Ko shakka ba na yi, wallahi akwai waɗanda yanzu za su zaɓi wannan gwamnatin da jam'iyyar da shi Sanata Abdulaziz Yari yake ciki saboda ƙimarsa da girmansa da ainihin wato mutuncin zaman. Abin da kuma ya kai shi zuwa ga haka shine akwai taimakawa mutane da jin kansu da taimakonsu. Kusan kamar yadda na faɗa cewa ban san wani ɗan siyasa ba, akwai su da dama suna aikace-aikacen alkhairi, suna yi, mu mun sani. To ban san wani daga cikin waɗanda suke manya ba a arewacin Najeriya wanda za ka ga yana alkhairin da yana taɓa kowace jiha ba jihar da ya fito ba, kamar yadda shi Sanata Abdulaziz Yari yake ainihin wato yi. Yanzu ku misali, kwanan nan ta hannunmu maganan zakka, a matsayinmu na waɗanda ake ganin matasa muna jagorantar su, ya ba da kimanin mutum wajen 250 ta hannunmu, wanda kowanne aka kawo naira miliyan ɗaya ɗaya aka ba shi a matsayin zakka. Yin zakka da shaidar Ƙur'ani alama ce ta imani, kamar yadda Allah ya ce wa Annabi: "Khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim wa salli alaihim." Kusan zan iya cewa an saba yin abubuwa na alkhairi ƙarƙashin 'yan siyasu da dama, amma ba a samu wani abu a lokaci ɗaya ba ta ƙarƙashi na a arewacin Najeriya wanda ya taɓa mutane da yawa a irin wannan lokacin da shi Sanata Abdulaziz ya ba da wannan ainihin wato zakkar ba. Kwanan nan kowa ya ga yadda ya ba da gudunmawar tirela ta abinci wacce ta kai tirela 145 jihar Zamfara, wa'inda suke IDP camp wajen 'yan gudun hijira. Buhun saman bita ya bayar da ya buhu 5,000 a taimaka musu. Hatta mu nan Kaduna, tireloli na abinci sai da suka shigo nan da gasa, mun gansu, kuma ta hannunsa aka shigo da abincin nan garin Kaduna ana raba wannan abincin. Sannan mutum ɗari da wajen 43 waɗanda rayukansu suka salwanta ta irin waɗannan hanyoyin na matsalolin tsaro, haka yasa aka rubuta sunayensu. Kowanne mutum 140 da wajen ukun nan sai da aka ba su naira miliyan ɗaya ɗaya waɗanda suka rasa ransu ta waɗannan hanyar zuwa ga iyalansu. Wayanda kuma suke kwance a asibiti raunuka suka samu.
Wajen mutum ainihin wato a adadi mai yawa, su ma haka kowanne aka bi shi da naira 500,000 500. Kwanan nan ƙungiyar Izala ta yi international conference, wanda kowa ya sani international conference da aka yi har da malaman gayyato daga ƙasashen waje da waye da waye da waye, wanda suke da alaƙa da abin da za su faɗa maka. Sanata Abdulaziz Yari ya ba da gudunmuwar da take da alaƙa da taimaka ma abin da ya shafi wannan national conference ɗin da aka wajen ɗaukan masaukai da wasu abubuwa a Abuja. Wanda ya san Abuja ya san yadda masauki yake, inda za a ce babban mutum ko manyan mutane daga different location, ƙasashe mabambanta za su zo, za ku ɗauki ainihin wato nauyinsu. So daga ƙarshe, wannan mukami da aka naɗa wa Sanata Abdulaziz Yari, fatan da muke yi, Allah maɗaukakin sarki ya masa jagoranci, ya shige masa gaba, ya riƙo da hannunsa, ya ɗora su akan daidai. Sannan kuma muna roƙon Allah ya sa zaton da muke musu a wajen Allah sun ba ka wanda da ake ganin ya dabarce ta hanyar damar da za su ci gaba da samu su daidaita abin da ake ganin ya lalace. Wannan shine fatan da za mu yi musu. Kuma muna kira da Allah ga dukkan wanda saƙonmu zai kai masa daga wannan majalisi cewa dan Allah ya taimaka masa da addu'a kan wannan nauyi da aka ɗora masa. Allah ya fitar da shi kunya ta duniya da lahira. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Me ba sai an yi ba.